Fara da Alhaji Yaya Kashankari. Alhaji Yaya Kashankari, an ce wannan karin ba da asiri ko wani asiri ba. In ji Alhaji Aminu Mai Unguwa, ya gaskiya abu ne an ga Aliyu ya ma shigo ba ƙarfi a cikin sa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Aminu Mai Anguwa ya san ni waye. Wallahi ya sani. Saboda ni ne guri, ni ne mada. Ni da shan kuɗi kunu ne sha ga ajiyu.
In ya rage.
In ya rage sha ga ciki. Na faɗa mai babban baki. Tun ba mu shigo muka tambaye shi. Na ce mishi wallahi yau in ba haɗu ba wallahi tala ana haukacewa. Na faɗa ko wani ba. Na faɗa ko ba guda ba.
Ka faɗa.
Na ce mai wallahi in ba wallahi na ce mai wallahi in ba haɗu ba ana haukacewa. Billahi allazi la ilaha illa huwa mai.
Aminu Mai Unguwa.
Saboda sun cika mana baki, sun ce ba mu iyawa, wai auta na Aisha ba dan nan ba ne. Da tambaya auta na Aisha ce mai na yi wallahi in ya daga yau in ya daga, billahi allazi la ilaha illa sai mun sa ƴaƴan gurma da su mai duka, kuma mun hisa daga cikin gurma da ya aje
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna, shirin da yake tattaunawa da 'yan dambe ko masu gidajen dambe, wani lokacin ma yakan tsallaka ya zakulo masu kallon dambe. Wannan rana ga mu tare da Malam Umar, ɗaya daga cikin masu sha'awar kallon dambe daga ɓangaren Jamus. Malam Umar, ko Gurma da kake?
A ba ni Jamus ne. Ni Jamus ne.
To ga mu tare da Malam Umar bakin Bajamushe. Malam Umar, me ke tafa da kai?
To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To ni dai sunana Alhaji Umaru Sokoto. Ni supporter ne na dambe na Jamus wanda ba miss. Jamus in za ta zama ita kadai to ina nan Jamus. In ba kowa a Jamus ma ina Jamus.
Wato ba miss ba maja.
Ba miss ba.
Ba kwa maja da kudu ko Gurmada?
Babu. Ba miss ba maja. Da dai an yi, amma mu daga zamaninmu ba muka raba. Muka hana a yi maja ko wani miss. To supportan dambe na kudu, Gurmada, Jamus ne ma kowa fatan alkhairi, har zuwa ga 'yan dambe, har masu gidajen dambe, har makaɗan dambe, ne ma kowa fatan alkhairi. Abin da yake tafi da ni wata magana ce a gurguje, don saboda ni ban so na yi magana ba, amma wani abu yana kamawa ka yi magana a kansa, ko ba gaskiya ba, sabida magana ne akan wani supporter na ɓangaren Gurmaɗa kuma ciyaman zance, ma'ana Yahaya Kashe Ankari, ciyaman na Gurmaɗa, a kansa ne akan wani magana da ya yi, saboda ya yi magana akan Ali Kanin Bello, shi ma akan wani magana da ya yi shi Ali Kanin Bello.
Wace magana ce Ali Kanin Bello ya har Alhaji ya Kashe Ankari ya zama yayi wannan magana wacce kake so kai magana akan ta?
Maganar da Ali Kanin Bello ya yi, an yi fira da shi ne, sai yake cewa shi aka tambaye shi tsakaninsa da Garkuwar Cindo, ya ce shi tsakaninsa da Garkuwar Cindo ba wai buge shi yake son yayi ba, shi na son yayi mai rauni ne. To ka san ita magana ba yadda ba za ta fito ba.
Ana cewa magana zarar bunu.
Yawwa, yana son yayi mai rauni ne, shi ba buge shi yake son yayi ba, saboda yayi wani abun da ya bata mai rai. Eh, gaskiya ne, duk wanda aka wa wannan abun rayuwarsa zai ɓaci. To shi kuma ya Haya Kashe Hankali sai mai da martani.
Wani martani Alhaji ya Kashe Ankari ya?
Martanin da ya maida, ya mai da martani ne na cewa ya sa ƙara Ali Kanin Bello a ƙungiyance. Ya sa ƙara Ali Kanin Bello, ma'ana yana nufin a ɗau wani mataki akan Ali Kanin Bello, ko a yi mai tara, ko a bashi wani hutu, ko something like that, wanda ba shi ne kamata shi ba. Misali, abin da ya kamata shi, jan kunne zuwa ga Ali Kanin Bello ya kamata ya yi, ka gane?
Ai Malam Umar, wannan batu ne wanda zai ɗauki hankali, domin ana ganin cewa wannan batu na Ali Kanin Bello ya yamutsa hazo. Ana ganin kamar shi Ali Kanin Bello garkwancin da abokin wasansa ne. Kuna ganin ku a ɓangaren ku na Jamus ya dace a ce ya zo ya faɗi wannan magana cewa yana so yau abokin wasansa rauni, ba wai a ce ya zama abokin neman abincinsa ba?
Gaskiya ne, bai dace ba, amma kuma magana ce wadda ta riga ta fito. Kana da right ɗin da zaka kira mutum ka ja mai kunne, in ka ji ya ƙara sai ka yi hukunci a kansa. Saboda me? Ai shi Yahaya Kash Ankarin da kansa ya yi magana makamanciyar wannan, shine ya sa ni har na zo ni wannan magana.
Wace magana makamancin irin haka?
Yauwa, magana da ya makamanciyar wannan a nan gidan damben ɓanɓarewa aka yi wannan a Marba yanya Nasarawa State, a nan aka yi wannan maganar, wanda lokacin autan Aisha yana gidan nan, shi na dambe sun ɗaure mai gindi. Ranar da zai dambe da Aliyun ɗan Shago, ya ce idan Aliyun ɗan Shago bai faɗi ba sai ya haukace. To idan yana da tunani, yana da lissafi, Ai a matsayinsa na shugaba bai kamata ya faɗi wannan magana ba. Idan ɗan Aliyu ɗan Shago hauka ce, to su kuma da waye za su yi damben? Waye ɗau mataki a kansa da ya faɗi wannan maganar? Ba wanda ya ɗau mataki a kansa da ya faɗi wannan maganar. Kuma a matsayinsa na shugaba bai kamata ya faɗi wannan maganar ba. Don haka ni wannan maganar da aka yi, ni umurni ne nake bashi, shi ƙoƙari shi janye wannan maganar da ya yi, shi tabbatar da ya janye wannan maganar da ya yi, amma shi jan kunne a gare ta. Saboda me?
Malam Umar, kafin ka karasa, kafin ka ci gaba, ana ganin cewa yanzu kamar ɓangaren yan wasa na dambe an samu tsari, idan dan dambe wata magana marar daɗi ko kuma yayi wa dan abokin dambensa wani abu, musamman a ɓangaren wasa, ana ɗaukan mataki a kansa. Kana ganin kamar irin wannan tsari bai kamata a ce an ci gaba irin yin sa ba, domin zai ƙara horar da 'yan damben ya zama yanzu sun zama masu ladabi da bai ba su dinga yin abu kara zuba ba?
Eh, ya kamata a yi, amma wannan ba wai ya zo ya afka ba ne, ya faɗa ne, kuma sai a ja mai kunne. Idan ya ƙara faɗa sai a san matakin da za a ɗauka gare shi. Ai ba da kayi abu za a zo a ɗauki hukunci a kanka ba. Shi ya kashe hankari na da ciyaman ne, shugaba ne, amma yaushe an kasan shi? Yaushe ya san shugaba a Gurmaɗa har an kasan shi? Saboda mu mun zauna a nan Maraba, kai in baka sani ba, idan ka tambayi ɓanɓarewa ko Altaminoto zai gaya ma, a lokacin da idan Gurmaɗa suka zo nan suna haɗe da Jamus, a lokacin Balafarin Gurmaɗa, Zayanu, Shagon Reza, Bahagon Alikawo, Bahagon Kawoji, ba Bahagon Alikawoji, Bahagon Kawoji da kansa, wa ya ɗaure mai gindi? Arewatawa sun ka ɗaure musu gindi, suka yi abin da suke so a Marbayanya. Shi bai sani ba, sannan wa ya san shi a nan, waye shi?
Ai, Malam Umar, akwai maganar da shi Alhaji ya kashe Ankari ya faɗa a wancan lokaci na cewa idan ɗan Alin ɗan Shago bai faɗi ba zai haukace. An ƙara zuwa an tattauna da shi, ya ce wannan batu wasa yake yi. Kuna ga baku tun wancan lokacin baku gamsu da wannan batu na cewa shi Alhaji ya kashe Ankari cewa na Gurmaɗa wasa yake akan wannan batu ba?
Ƙarya yake, ƙarya yake, wannan ba wasa ba ne, da gaske yake faɗa. Mu mun sani, ai mun san waye su Gurmaɗan. Ba ƙarya ya faɗa ba, ƙarya ya faɗa ba, gaskiya ya faɗa ba, wasa yake ba. Saboda idan wasa yake ba zai faɗi wannan maganar a media ba. Amma in a ce muna group ne ya faɗi wannan, za a yarda. Amma ka zo ka yi faɗa a media ka ce wasa ne, maganar da idan wani ya tura wani ya ɗauka ba ta taɓa goguwa ba. Amma in tsakaninmu ne ka faɗa, ai ba ta za mu faɗa ma duniya ba. To kaga wannan gaskiya ne ya faɗa. Shina son shi kashe yaro ya daina ganin yaro, to Allah bai bashi iko ba.
Malam Umar, ana gani wannan shugabanci na wannan bangarori na dambe, ɓangaren kudu, arewa da su Gurmaɗa, duka suna kamar za a iya cewa kansa haɗe yake. Kana ganin kun kai musu shawara kamar ku ɓangaren ku supporter cewa wannan magana da shi Alhaji ya kashi Ankari yayi ya janye ta, ko kuma dai a ƙashin kanka ne kake wannan magana?
Ni wannan a ƙashin kaina ne nake magana, ba ina magana tare da kowa ba. Saboda ni in ka kula kai ka sani, ba baka sani ba, ba ka taɓa ganin a media ba. Ni kuma bana abu don duniya ta sani, shi ne ke yin abu don duniya ta san shi. Kuma muna shi ya sani na san shi, ko bai sani ba ni na san shi. Yaushe ya zama wani abu da har in ba don da ya shiga ɓangaren supporter ba na wasannin dambe, da waye ya san shi? Ai a lokacin da nake baka labarin wannan su falafarin Gurmaɗan, an ɗaure musu gindi, Jamusa sun ɗaure musu gindi a Marban nan, babu wanda ya san shi. Ba za ka taɓa kiran wani supporter ka ce mai waye ya kashe hankali ba san shi. Wannan magana da nake ma ina ma ita ne tun shekara 20 da sun ka wuce.
Wato in na fahimce ka Malam Umar, ko dai ba ku ji daɗi wannan batu da shi Alhaji ya kashe Ankari na cewa za su ɗau hukunci akan Alƙanin Bello na maganar da yayi na cewa yana so ya raunata shi garkwancin da ba wai a ci gaba da wasa ba?
To ni ban ji daɗi ba, ni a karen kaina ban ji daɗi ba. Kuma kawai shi janye wannan maganar shine, don ba zai yiwu a ce kawai shi kira shi, shi ja kunnensa, shi ga ma yan uwansa, na ja kunnensa, iyayen gidansa, na ja kunnensa, kar ya ƙara irin wannan magana. Idan ya ƙara to sai ɗau hukunci a kansa.
Malam Umar, abu na ƙarshe, ya kuke gani, wani hanya kuke gani za a bi a gyara wannan wasa, a daina irin wannan cece ku ce, wancan ya ce wannan dan wasa ya ce wannan mai ma'abocin kallon wasa ya ce wancan dan kallon dambe ya ce wannan dan dambe ya ce, wani hanya kuke gani za a bi wajen a magance irin wannan matsaloli din?
To matsalar da take gaskiya ɗaya ne. Yanzu ɗan dambe na in ya taso zan tsaya in ruwa in tsaki in neman mai asiri naka haka, kai ma wancan haka. To kaga dole waɗannan matsaloli su dinga zuwa. To idan ba a kai zuciya nesa, to shine za a samu waɗannan matsalolin. Abin da yake ne kawai su da zama da 'yan dambe masu hankali ba waɗanda ba su da hankali ba. Ko yaushe su ne musu bitan kaza kaza, ku ɓangare kaza ku zauna da 'yan damben ku kaza, ko kuma ku ɓangare kaza, ko kuma duk a haɗe su a ɗebo biyu nan biyu nan biyu nan shida, a zauna da su a yi musu bitan kaza, ga yadda ya kamata ku yi, ga yadda ya kamata ku yi, ba mu son kaza, ba mu son kaza, sai su zo su ma su haɗa ma sauran 'yan uwansu. Shine mafita in har za su iya. Amma wannan maganar da ya san bata cancanta ba. Na faɗa.
To Malam Umar, muna godiya da wannan lokaci da ka ba mu.
Kuma Alhaji ya kashi Ankari, wannan saƙo ne daga shi Malam Umar Bajamushe, bakin Bajamushe daga jihar Sokoto, wanda yake ba da shawara cewa ka janye wannan batu na cewa za ku ɗau hukunci akan Ali Kanin Bello, duba ga yanda kai ma, kamar yanda ya faɗa, kai ma kayi magana makamancin irin wannan akan ɗan Alin ɗan Shago. Masu kallo, tsautsayi karaya a harkar dambe, Allah ya kiyaye. Sunana Aliyu Muhammad, ni ne mai kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.